Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 9. Kasim ta tura ya je ya gaya wa Abu ta zo. Tare suka fito da shi, har yanzu yana ɗingisa ƙafarsa. Na bi shi da kallo cike da tausayi har ya zauna. Na gaida shi tare da mishi a jiki. Ya amsa. Anti Amina ta ce, tare muka zo da Abban Ikhlas, zai shigo ya duba maka ƙafar. Na kai duba na ga ƙafar tasa sai da cikina ya ɗan kaɗa. Ganin yadda ƙafar ta kumbura suntum. Ya yamutsa fuska. Ke ma na faɗa miki ba wani abu ba ne ba. Targaɗe ne, an gyara min shi kuma. Kumburin saboda targaɗen ya daɗe a jikina ne, shi yasa. Ai ba cewa ne kai lecturing ɗina ba ko? Ta ɗaga wayarta ta kira wata lamba. Ba a jima ba wani kamilallen mutum da zai yi sa'an daɗi na ya shigo falon. Ya ba Abba hannu suka gaisa. Ƙafar tasa ya kalla yana girgiza kai. Anya haka za mu yi da kai kuwa, farfesa? Abban Ikhlas, kawai neman rigima ne irin na matar nan taka. Sai da na faɗa mata targaɗe ne amma ta ƙi yarda. Ya ƙara kallon wajen. Anya targaɗe ne a nan wajen kuwa? Bari dai mu duba mu gani. Ya fiddo kayan aiki. Wata 'yar ƙaramar na'ura ya fiddo. Ya jona da wani abu. Ya ƙara abun a kafaɗar Abu. Sai ga komi na ƙafar da ke ƙasan fatarsa ya fito a jikin na'urar, amma babu abin da muka fahimta, tunda ba profession ɗinmu ba ne. Ya gama dube-dubensa ya ɗaga idanu ya kalli matarsa. Tsagewar ƙashi ce. Ta zaro idanu yayin da na dafe ƙirjina. Ya ce, yanzu bari in kira mai gyara ya zo tukunna. Muna nan zaune jugum-jugum har mai gyaran ya zo. Wani ɗan tsamurmurin farin dattijo ya shigo falon. Mai gadi wanda ya rako shi ya duba jikin ubangidan nasa kafin ya juya ya fita. Mai gyaran ya fiddo kayan aiki ya fara yana taɓa kafar Abu na saki ƙara. Sai da duk suka juyo suna kallo na. Jikina rawa kawai yake, tsigar jikina tana tashi, ji nake kamar ni ce na ji ciwon. Abu ya ce mu tashi mu koma ɗaki, amma fir na ƙi. Ganin mun ƙi tashi ya sa ya ƙyale mu. Tunda aka fara gyaran kuka nake yi har da jan shashsheƙa. Ganin ina kuka sai Hafsi ita ma ta fara. Nan da nan falon ya karaɗe da kukanmu ni da ita. Anti Amina dariya ma ta hana ta lallashin mu. Mai gyaran ya gama gyaran da zai yi, ya fara mai da tarkacen kayan gyaran cikin jaka, yana ɗan murmushi. Da alamu amaryar ce ko? Ya tambaya yana kallon Abu. Kusan a lokaci guda shi da Anti Amina suka ce, eh? A'a, ya bi su da kallon mamaki kafin ya murmusa ya ce, to Allah ya ƙara sauƙi. Ya ɗauki jakarsa ya saba a kafaɗa ya miƙe. Mijin Anti Amina ya rufa mishi baya. Abu ya kalle ni a sanyaye, ba ni ruwa Nafisa. Da sauri na miƙe har ina harɗewa na ɗauko ruwan na kawo mishi. Na koma kusa da Hafsi na zauna. Mijin Anti Amina yana dawowa falon ya mana sallama ya tafi. Anti Amina ta ɗan take mishi kafin ta dawo suka hau hira da Abu. Mu kan muna zaune muna kallon news. Dan in Abu yana falo ba mu cika kallon tashoshi barkatai ba. Motsi kaɗan zai yi in Allah ya yarda da sannuna yake motsawa. Bana ji a rayuwata na taɓa jin irin wannan feelings na protecting da caring ga kowane bil'adama irin Abu. Aka kira sallah azahar, Anti Amina ta umarce mu da mu tashi mu je mu yi sallah. Duk muka miƙe, mazan har da Abu suka fita zuwa masallaci. Ni kuwa na tashi zan wuce ɗakina. Hafsi tana kan kujera tana barci. Har na kai tsakiyar falo sai na jiyo na kalle ta. Anti, ko za ki shigo ki sallah a ɗakina? Ta kalle ni tana ɗan murmushi. Eh, hutu nake yi Nafisa. Je ki abinki. A ɗan kunyace da jin kalamanta na juya. Ina gama sallah na koma falo. Ina zama su masu Abu suka shigo. Muka bi Abu da sannu, ni da Anti Amina, har ya zauna akan kujera da ya tashi. ‘Yar aikin gidan ta fito da niyyar ɗora abincin rana. Bata san abin da yake faruwa a gidan ba. Ita dai ta ga baƙuwa ta gaishe ta, sannan ta wuce kicin abinta. Muna nan zaune sai ga Anti Rahima ta shigo, goye da ɗanta a baya. Na tashi da sauri ina mata sannu da zuwa. Hannu na miƙa a bayanta ta sako min ɗan bebin. Na rungume shi tsam a jikina. Ya Allahu, ina son yara kamar me. Anti Rahina ta zauna a gefen Abu. Sannu take jera mishi kamar bakinta zai tsinke. Na kula suna matuƙar ji da ƙanin nasu. Fuska cike da damuwa take kallonsa. Me ya faru Ibrahim? Garin yaya? Ya yi shiru kawai yana kallonta. To me zai ce? Flashback. Yana tsaye a bakin titi a ƙoƙarinsa na sanya crossing ya shiga wani babban shopping mall a garin Lagos kafin su taho. Ya tuna da ita. Haka kawai ya tsinci kansa da son yi mata tsaraba, ko don shi ma ya faranta ranta yadda ita ma take faranta mishi ta hanyar yi mishi daddaɗan girke-girke masu ƙara lafiya. Don haka ne ya ciro wayarsa ya tura mata text.
Yes, insha Allah, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Reply ɗin da ta tura masa da shi kenan. Ya yi murmushi sosai, har kullum kulawar yarinyar zuwa gare shi yana matuƙar burge shi ba kaɗan ba. Tunanin amsar da zai tura mata yake yi lokacin da aka ba waɗanda suke ƙasa hannu su wuce. Taku ɗaya biyu yayi bai tantance mai ke faruwa ba, sai jin sa ya kwance a ƙasa a riƙe da ƙafarsa ta dama. Ashe ya bi ta wrong way ne. Daidai lokacin an ba ababen hawan da ke wajen hannu. Ba tare da su duka sun kula ba, wani mai mashin ya bi ta kan ƙafarsa ya wuce. Ya yi numfashi a hankali bayan ya gama tunano abin da ya faru. Kallon ta yana ɗan murmushi kawai. Ikon Allah, da tausayi ta girgiza kai. To, Allah ya ƙara kiyayewa. Duk muka amsa da amin. Mai gadi ya yi sallama ya shigo ɗauke da manyan kuloli. Malam Bala ya biyo bayansa a riƙe da wasu. Anti Rahina ta umarce su da su kai kan dining su ajiye. Suka ajiye suka juya, ta kalli Abu. Na dafo maka abinci daga gida. Kana jin yunwa ne? Ya gyaɗa kai. Ta miƙe, bari in zuba maka ko? Da sauri na miƙe ina ƙara rungume Baby Jamil a hannuna. Anti, bari in zuba masa. Ta yi murmushi ta ce, to shikenan. Ta koma ta zauna, ni kuma na wuce kicin. Harira na ta ƙoƙarin haɗa miya, na ce, ki yi abinci kaɗan fa, Anti Rahina ta kawo abinci. To, ta ce. Na kwashe plate da spoon da za su isa na koma falo. Na zuba wa Abu abinci na kai mishi. Kafin na koma na zuba wa su Anti Amina. Ni da yara kuma muka hau dining. Anti Mubina ta fito daga ɗakinta. Na kalli agogo, no wonder lokacin cin abinci ya yi ai. Ganin su Anti Amina a falon, sai da ta ɗanyi turus. Ta zauna akan kujerar da ke kusa da na Anti Amina. Tana ɗan murmushin yaƙi. Wai su yaya Amina ne? Ai ban san kuna gidan ba. Ina ɗaki ina ta barci. Anti Amina ta ɗan yi murmushi. Allah sarki, mu ma mun zo duba mai jiki ne ai. Anti Rahima kan bata tanka ba. Hankalinta na ga shayar da ɗan jariri. Ta gama kame-kame dai, ta tashi ta zo ta zuba abinci ta fara ci. Kai kawai nake girgizawa. Rayuwar auren bayan Allah nan tana da matuƙar ɗaure kai. Ita ta fara tashi daga kan dining ɗin, sai dai wannan karan maimakon ta koma ɗakinta, kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta koma ta zauna. Mu ma muna gama cin abincin na kwashe kayan da muka ɓata, na kai kicin na sake dawowa falon. Baby Jamil kamar yadda nake kiransa. Tunda suka shigo na amshe shi daga hannun mamansa. Yaron ya buɗe idanunsa farare tas, masha Allah da su. Yana ta walainiya da su a tsakiyar falon. Ji nake kamar in lashe shi saboda yadda yake burge ni. Na fara jujjuya shi ina jan kumatunsa. Ina mishi 'yan wasanni kafin na fara manna mishi kisses a kumatu. Abi ya maida kansa jikin kujera, ya kwantar idanunsa a lumshe. What he will pay to become that baby. Sai gab da magariba su Anti Amina suka mana sallama za su tafi. Na leƙa ɗakin Anti Mubina, wadda tun da aka kira sallar la'asar ta tashi da niyyar zuwa ta yi sallah bata dawo ba. Na gaya mata za su tafi, ta leƙo suka yi sallama ta koma ɗakinta. Ni da su Hafsi har Abu mai ƙafa sai da muka taka musu har gaban mota da Anti Rahina ta zo da ita. Anti Amina ta kalle ni, na goya Baby Jamil a bayana yana ta shakar bacci abinsa. Ta yi murmushi cike da tsokana ta ce, to Hajiya Nafisa, a bamu baby ɗin ko? Na fara ƙoƙarin sauke yaron daga bayana. Allah anti, ji nake kamar ku bar min shi. Su duka suka kwashe da dariya. Anti Raliya ta ce, kina son yara ne har haka? Na yi ɗan murmushi, sosai ma, amma Momi ta ƙi ta haifo mana wasu. Na ƙarasa ina futin kamar in yi kuka. Da na tuno diramar da muke sha da ita, idan ina mata maganar me yasa bata ƙara haihuwa daga kaina ba, sai ta ce ai Allah ne bai kawo ba. Ranar nan ma da na takura mata da tambaya, zagi ta danƙara min ta ce in ce wa Daddy na ya ƙaro aure sai a haifa min yaran. Na tuna lokacin kuka na fashe da shi saboda zagin da ta yi min. Shi kwa Daddy dariya ya dinga yi mana. Daga ranar ban ƙara mata ƙorafi ba, sai dai in yi wa Daddy. Su Anti Amina kam dariya suke yi min. Sun fahimci tsantsan yarinta da sukanci da aka san yara irin mu na yi. Anti Amina ta ce, kar ki damu, insha Allah ke ma za ki haifi naki. Kin ga kin huta kenan ko? Na gyaɗa kaina ina murmushi. Daddy ma haka ya ce ranar nan. Suka ƙara sakin dariya kafin suka shiga mota. Na miƙa wa Anti Amina bebin tare da mai da murfin motar na rufe mata. Tare da ɗaga musu hannu. Suka ja motar suka tafi. Na ɗan saci kallon Abu, kallo na yake sosai. Murmushi yake yi kamar kunnensa zai yage. Na samu kaina tambayar dalilin canzawarsa a cikin gaggawa. Na kama hannun Hafsi muka koma cikin gida, ya biyo mu a baya. Muna gama dinner.
Na musu sai da safe na koma ɗakina. Sosai nake jina a gajiye, ga wani barci da ya rufe min idanuna. Kwana 3 muna jinyar Abu ni da yaransa, ba laifi ya warke. Duk da cewa bai fara fita ba, kuma har zuwa lokacin tafiyarsa bata koma irin ta normal people ba. Cikin wannan lokacin mun ga jama'a ba kaɗan ba. Kowace rana sai mun ga baƙin fuska cikin masu zuwa duba shi. Gaskiya Abu yana da jama'a sosai. Saurayin Ni'ima zai kawo mata ziyara ranar Alhamis. Ranar a lab muka wuni tare da su, suna jiran mu tashi su wuce gidansu da ni. Na gaya musu Abu ya hana ni yawo. Amma ina, suka ce they won't take no for an answer. Dole suka saka ni kiransa. Na fita daga cikin lab ɗin bayan na danna mishi kira. Bugawa ɗaya biyu ya ɗauka a na uku. A sanyaye na gaida shi tare da tambayar jikinsa, ya amsa da lafiya. Na shiru ina kamo bakin zaren daga inda zan yi mishi maganar, har sai da ya tambaye ni ya. Sannan na gaya masa kamar wadda take tsoron ta yi maganar. Shiru ya biyo baya kafin ajiyar numfashi mai nauyi. Amma kada ki wuce ƙarfe 7 baki dawo ba. Da sauri na ce insha Allahu. Daga nan muka yi sallama. Ranar tun kafin lokacin tashin mu yayi muka tafi. Unguwar Galadanci muka nufa. Ashe mahaifinsu shi yake da sarautar Galadanci ta garin Kano. Babban gida ne wanda gininsa na asalin gidan sarauta ne. Sashen Hajiya Fati muka fara shiga. Ita ce mace ta biyu a gidan. Mace mai karamci ta tarbe mu da fara'arta. Na kula su Ni'ima kamar babbar yaya suka ɗauke ta. Dan a sashen ta ma suka ce za su sauka da Bashir ɗin. Cike da girmamawa na gaida ta. Ta amsa da fara'a tare da sawa aka kawo mana ruwa. Mun nan jima a sashen nata kafin muka mata sallama muka wuce sashen Hajiya Siyama, mahaifiyar su Abbu. Sashen nata in ka shiga baka taɓa cewa ɗakin dattijuwa ka shiga. Duk da cewa shi ma sashen Hajiya Fati babu laifi. Babban falo ne wanda ya sha saitin royal kujeru ruwan zuma. Muka zube akan wani tattausan kafet muna gaishe ta. Tana zaune akan sallaya tana lazumi. Kana ganin kamilalliyar fuskar ta zaka san cewa ka kalli fuskar ma'abociya addini. Babu abin da Abu ya baro nata sai dogon siririn hancinsa. Ita nata yana da ɗan faɗi. Sai da ta gama lazuminta kafin ta amsa mana cike da kulawa. Daga nan su Ni'ima suka ja ni. Muka je ɗakin su muka yi sallah. Kayan jikina na canza, muka shiga kicin muka fara shirya kayan abinci kala-kala. Na bata shawara muka yi snacks wanda za mu ba su a matsayin tsaraba idan za su tafi gobe. Don haka muka yi donuts, muka watsa cheese da chocolate a kai. Ƙarfe 5 suka ƙaraso shi da abokinsa. Mun riga mun kai komai sashen Hajiya Fati, mun shirya komai. Sai ƙamshi kawai yake tashi a wajen. Ita uwar gida ta yi musu rakiya zuwa inda aka tanadar musu. Mu kuma muka tsaya ƙarasa gyara kicin ɗin. Sai da muka gama gyaran jikinmu sannan muka je muka gaisa da su. Bashir ɗin nata kamar yadda take faɗa, ɗan kyakkyawa da shi ga barkwanci. Abokin nasa ne ma bai mun ba ko kaɗan. Sai wani shishshige min yake yi, yana jana da hira. Duk ya takura min. Don haka na miƙe na ce musu zan wuce gida. Duk suka kalle ni da mamaki. Ni kuwa na kau da kaina gefe don ma kar su ga fuskar hana ni tafiya. Sadiya ta taso ta kama hannuna muka fita. Abokin Bashir da na ji yana ta kiransa da Fahad ya taso ya biyo mu. Ganin babu fuska ya sa ya juya. Na saki tsaki ƙasa-ƙasa. Sadiya ta yi dariya ta ce, alamun gayan bai miki ba. Kai kawai na girgiza mata muka wuce sashen Hajiya Siyama. Tana kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana kallon tashar Saudi. Ta kalle mu cike da mamaki. Lafiya dai ko? Sadiya ta ce wai gida za ta wuce. Ta ce haba, ai kya tsaya ki ci abinci ko? Na ce Hajiya Abu ta yi saurin katse ni. Ƙyale shi kawai, ba za ki tafi ba sai kin ci abinci. Bana da zaɓi, dole na wuce ɗakin su Ni'ima. Dan ba zan iya komawa wajen nanataccen abokin Bashir ba, kuma ba zan iya zama kusa da Hajiyar ba. Sai wajen ƙarfe 7:30 sannan muka fito, ni da direban da zai maida ni gida. Bayan na ci tuwon tsakin masara da miyar kalkashi wadda ta ji yajin daddawa, tantakwashi da man shanu, ga kunun aya mai sanyi da garɗi a gefe. Tare da su Ni'ima muka ci abincin bayan tafiyar su Bashir. Ta buɗe tarkacen kayan tsarabar da ya kawo mata. Ta ciro min kayan shafa, turare ne da kayan maƙwalashe na ƙi amsa. Sai da suka yi kamar za su yi fushi. Sannan na saka hannuna na ɗauko turaren. Sadiya ta ƙara min da tarkacen sweets. Muka fito falo.
Kicin na shiga na ɗauko donuts ɗin da ya ɗibar wa su Hafsi. Hajiya na falon a zaune, na durƙusa a kusa da ita, na mata sallama. Ta mun godiya sosai har sai da na ji kamar in nutse a ƙasa. Ta miƙa wa Ni'ima wata ƙaramar silver grey ɗin jaka ta ce ta bani. Na yi mata godiya sosai kafin muka tashi. Sai da muka je ta sashen Hajiya Fati na yi mata sallama kafin muka fita. Wajen inda direba yake jira na, na shiga motar muka ƙara yin sallama da su kafin muka tafi. Na yi shiru a bayan mota ina tunanin abin da zan faɗa wa Abbu. A raina addu'a nake yi ina ƙarawa akan kada Allah ya sa ya yi fushi da ni. Na ƙi jinin fushin Abu kamar yadda na tsani ɓacin ransa. Har cikin gidan direba ya shiga da ni. Na fito daga motar ina mishi godiya tare da sai da safe. Iska ake yi sosai kamar ta ɗauke mutum ta yi yawo da shi. Idanuna a rufe saboda ƙasar da iskar guguwar ta watsa min. Na shiga falon bakina ɗauke da addu'ar da ake yi idan guguwa ta tashi. Kamar haɗin baki ina shiga aka ɗauke wuta. Na buɗe idanuna da ƙyar ina murza su kafin in yi adjusting da ɗan guntun hasken falon wanda ya ratso ta cikin shara-sharan labulayen ɗakin daga farfajiyar gidan, wanda lantarkin solar ta samo da shi. Na ji ƙafana ta yi stepping akan wani abu mai tsananin sulɓi. Kafin in tantance meye, na ji ni na fara tafiya su a tsakiyar ɗakin. Na kwaɗa ihu sosai ina salati tare da lalubo abin da zan kama in riƙe. Tunanin farko da ya faɗo min a cikin raina shine bango. Ƙasa nai na kai da bakina, kyawawan haƙorana guda biyu na gaba malale a cikin jinin da ke fita daga bakina. Karo na kai wani abu wanda ko a cikin duniyar mafarki ban taɓa hango ni a kan shi ba, sai ga gangar jikina a jikin yau kamar a mafarki. Dogayen tausasan hannuwa suka zagaye bayana, ɗaya a ƙuguna, ɗaya a gadon bayana. Jikina ya ɗauki rawa kamar wanda ta rungumi ƙanƙara, yayin da na ji wasu dogayen zarazaran yatsu suna tapping ɗin gadon bayana a hankali. Ban san lokacin da na saki ledojin hannuna, purse ɗina da wayata a kan tiles ɗin da ke cikin falon ba. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.